Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka, wanda insha Allah a yau zan kawo mana wani muhimmin abu ga ‘yan uwa da suke cikin wannan kasuwar ta cikin forex. Abun da zan kawo mana gaskiya yana da matuƙar amfani, wanda in har mutum ya wa kanshi adalci, ya saurara kuma ya yi tunani, zai ga abu ne wanda zai taimake shi ainihi sosai a cikin wannan tafiya. Akwai mistake da kusan kowane forex trader yake yi lokacin da ya fara trading. Wannan dole ne sabida business ne mai wahala, bacin wahala business ne mai cike da temptation. Za ka ga wani ya yi ya samu kuɗi, kai ma za ka yi tunanin za ka yi ka samu kuɗi a ƙanƙanin lokaci ba tare da ka sha wahala ba. Hakan ne yake kawo irin su over leveraging. Misali, ka ga wani ya turo screenshot ya samu $1,000, kai kuma duka account ɗin naka bai kai $100 ba. Amma sai ka ji kai ma kana da wannan Allah Allah ka samu $1,000 nan kamar yadda wancan ya samu. A wasu lokutan ma wani sai ka ji har kasafa wannan kuɗin yake, gashi ya samu kuɗin ko gashi gashi gobe ta yi ya shiga kasuwa ya yi trading ya samu kuɗi, ya yi abin da zai yi da shi. Kuma wanda maganar gaskiya, ita wannan kasuwar ba haka take ba. Ba kasuwa ce wadda za ka yi kuɗi rana ɗaya ba. Abun da ake so ka samu a kasuwan nan shine ka samu consistency. In an ce consistency, ka samu ka ringa yin trading ya ringa rinjayar riba ka ta ringa rinjayar faɗuwa. Eh, kar ka ke ƙwallafa rai akan abin da aka samu, ka ringa ƙwallafa rai akan return. Eh, wato in kai trading 10, at least ya zama na cewa ka samu trading, majority trading ɗinka winning ne ba lost ba. So wannan abun shine abin da ya fi dacewa kai focus. So mostly duk wanda ya fara trading, ko ni na yi wannan lokacin da na fara, za ka ga in wani ka ga ya turo ya samu kuɗi da yawa, kai ma za ka ji kana son ka samu kuɗi da yawa, sai ka je ka karya duk wani doka ta risk management. Ka ga mutum yana risking 60% na account ɗin shi, wanda daga kasuwa ta yi against ka ɗaya biyu sai ka ji harkar ma ta fita a ranka. So hakan na faruwa, ba baƙon lamari ba ne, sai dai duk wanda Allah ya sa lokacin da hakan ta zo mai ya samu faɗakarwa ko kuma shawara ko kuma ya samu wani guidance akan yadda in ya saurara ya ji yadda zai yi daƙule wannan, saboda wannan yana sa wasu ma su daina trading. Mutum ya sha wahala ya tara, ya samu $100 ya depositing, ya zo rana ɗaya ko kwana biyu ya rusa ta ta dawo $20. Kana tunani zai komo next week ne? Wani idan ya tafi sai wata 2 bai dawo ba. Wani kuma ko da ya dawo ya ƙara yi ya ƙara yi, cewa zai wannan harkar caca ce, ya daina, kuma alhalin ba haka take ba. Shi ne bai san yadda tsarin da dokar take ba. So dole akwai shawarwari da na yi wannan bidiyon don bamu. In ka fara trading, akwai abin da za ka ɗauke kanka da shi kan shi. Na farko, kar ka duba wai me wancan ya samu. Ba ka san daɗewar da wancan yayi yana forex ba. Kar ka duba me wancan ya samu, ba ka san ainihin capital ɗin shi nawa bane da ya samu abin da ya samu. Kar ka duba me wancan ya samu, ba ka san shi wancan ɗin gambler ne. Mene gambler? Wanda kawai zai zo irin ɗan uwanka ne, ba shi da risk management, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ruwa ba masai ne, ya zo ya zuga lot size, in ta tafi a favour ɗin shi ta ba shi kuɗi, in ba ta tafi a favour ɗin shi ba ta rusa mai account. Sannan ka sani cewa fa su wa'innan wa'inda kake gani suna sharing, in suka samu babban loss fa ba sa sharing. Akwai wannan gaskiya. So daga ciki akwai in ka fara forex akwai wani abu sai ka ga kamar magic. Wato za ka ga in kana kan Telegram, Facebook da Instagram, sai ka ga suna yawan maka suggesting na group na forex, wanda lokacin da baka forex sai ka ga kamar ma ba a yi maka wannan. So za ka ga irin advertisement ɗin nan ko sponsor post a Facebook ko Instagram na irin forex signal providers ɗin nan. So daga ka yi joining za ka ringa gani tun a Facebook ɗin ana turo testimonies, wai hoto na mutanen da suka bi signal ɗinsu sun samu kuɗi, sun samu kuɗi. So wannan abun ba ƙaramin rusa account yake ba da lalata maka trading da sakawa sha'awar forex ɗin ma ta fita a ranka. Misali, bara in je in kai ku wajen wani wanda na taɓa kacibis da shi, kuma zan yi muku bayani don ku fuskanci haka. So ga shi nan, already ma na yi searching shi. Kun ga channel ɗin shi.
Sunan shi King James. Sorry, ba wai ina ɓata mai ruwan shi ba ne. Abun da ya sa na kawo haka sabida an janyo hankalin 'yan uwa domin a san me ya dace a yi a kan wannan harka. So abin da nake so in dai pointing out shine in ka fara forex, ka dogara da kanka. Ban ce kar ka yi subscribing ka biya kuɗi a baka signal ba, amma ka tabbata wane za ka biya kuɗi ya baka signal. Yaya kake bibiyar shi, wane irin risk yake ɗauka. So irin mutanen da kuke gani a Telegram ko Facebook suna ba da signal na kyauta. Wani sai ka tadda SL ɗin shi 80 pips. Imagine, wani sai ka tadda SL ɗin shi 90 pips, wani sai ka tadda SL ɗin shi 60 pips, kuma intraday traders ne mostly su, kuma scalpers ne. Sai mutum ya risking $80 don ya je ya nemo $10. Wannan trading ne? Sai mutum ya risking $70 don ya je ya nemo $15. So haka tsarin trading nasu yake. A inda suke ruɗan mutane, misali ka kamar wannan signal ɗin da ya ba da. Kaga sun bada signal Euro JPY, sun yi amfani da, sorry, ya yi amfani da 3 lot size $3.3. So a ƙa'idar 3, in ka yi amfani da one lot size, duk inda aka yi tafiyan 10 pips kana da $10 ne. In ka yi amfani da 2 pips, 2 lot size, sorry, duk inda aka yi tafiyar 10 pips kana da $200 ne. Idan ka yi amfani da one lot size, duk inda aka yi tafiyar 10 pips kana da $300 ne. In ka yi amfani da 3 pips, 3 lot size, sorry. So kun ga a nan in muka ɗauki trading ɗin nan, kwata-kwata a trading ɗin nan ko tafiyar $0.5 ba a yi ba, saboda ya yi amfani da $3.33 ne. Sorry, ko tafiyar 5 pips ba a yi ba. Amma ji abin da ya samu. So wanda yake baƙo a harkar nan sai ga ai wannan wasu uwar kuɗi ne, wani har ya lissafa ma ya ga an tashi kusan $800 a nan gurin ko 900. So sai ka ga mutum ya yarda da su, ya aminta da su. Amma yanzu da za ka ringa ɗaukar signal ɗin irin mutanen nan ɗaya bayan ɗaya kana gani, za ka san trading ne ake na gambling ba lissafi. A rana sai su ba da signal sau biyar, sau bakwai. Ga signal ɗin tasu kyauta ce, sai su ba da sau biyar, sau bakwai. Idan an daki SL, kar ka zaci kamar yadda suke turo testimony a nan cewa an daki TP, haka za su turo ma wai an daki SL. Ina, ba za su taɓa faɗa maka wannan ba. Ka gane ai, za ka ga suna turo testimonies na followers ɗinsu. Ka gani? Yanzu ji fa wannan signal ɗinsu ya bi. Signal ɗinsu ya bi. Ka ga abin da ya ringa samu $0.35. Sorry, ba wai ina kushe musu ba ne, ina faɗar abin da mutane da yawa na san sun haɗa hannun irin wannan, ni ma ina daga ciki kuma mun ji ba da daɗi ba. So shine, bara mu je ku ga irin abin da nake magana. Kun ga irin maganan da nake? Suna amfani da babban lot size duk inda kasuwa ta tafi, scalpers ne. To amma ta ya za a ce scalper zai zo ya baka signal da 80 pips? So wannan shine abin da nake faɗa cewa gaskiya idan mutum yana wannan kasuwa sai ka ji tsoro irin wa'annan free signal providers da za ka ringa gani a Telegram ko Facebook ko Instagram. Ban ce kar ka bi su ba, amma ni a nawa shawaran abin da ya fi, ko da za ka yi subscribing da mutum, ka tabbata wani irin strategy yake amfani da. Sannan kuma ka tabbata wani irin ainihin SL yake da shi. Sannan ka tabbata yana baka chart analysis ko makamancin haka. Ina fata an gane. So wannan shine. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasarori. Na gode, kar ku manta ku yi subscribe, sai kun ji ni a wani bidiyon insha Allah.